Mako dai ba zai cika ba sai an tuna da yadda alƙaliyar alƙalan jihar Kano mai shari'a Justice Dije Abdu Aboki daga babbar kotun jiha mai lamba 1 ta sanya ranar 10 ga wannan wata da muke ciki, wanda a ranar ne kotun za ta yanke hukunci kan wani ƙwarya-ƙwaryen nema da gwamnatin Kano ta yi kan batun da take nema da kotun ta taka wa dakataccen sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero birki kan batun sassaƙewa da kuma sauyawa gidan sarki na unguwar Nasarawa daura da gidan gwamnatin Kano fasali. Gwamnatin Kano ce dai mai ƙara haɗe da babban lauyan gwamnatin Kano, sai kuma masarautar ta Kano da kuma lauyanta barista Luwanu Umar ya roƙon a gaban kotun ƙarƙashin mai shari'a Justice Dije Abdu Aboki ranar 12 ga watan Satumban da ya gabata. Masu ƙarar dai wato gwamnatin Kano na neman kotun da ta dakatar da dakataccen sarkin na Kano na 15 Aminu Ado Bayero daga yin kwaskwarima ko canza fasali ko kuma ginin wani tubali a gidan sarkin na Nasarawa da a halin yanzu yake zaune a can. Sai dai duk da yake a wancan rana zaman kotun da aka yi wanda ake ƙara wato dakataccen sarkin na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero bai bayyana a kotun ba, ko shi wanda ake ƙara ko kuma lauyoyinsa ba su bayyana a kotun ba, al'amarin da ya sanya lauyoyin masu ƙara suka shaida kotun cewar tun da yake dai waɗanda ake ƙarar sun gaza bayyana a gaban kotun, suna roƙon kotun da ta ci gaba da gudanar da shari'ar ta dangane da dakatar da yunkurin canjawa gidan sarkin da ke unguwar Nasarawa fasali. Mai shari'a Justice Dije Abdu Aboki ta sanya wacce rana ne dai domin da yanke ƙwarya-ƙwaryar hukunci akan wannan nema da gwamnatin Kanan ke yi. Tun dai a ranar 13 ga watan Satumban da ya gabata ne dai kotun mai lamba 1 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Dije Abdu Aboki ta yi umarni na wucin gadi ga dakataccen sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero, ko shi ko kuma wakilansa ko kuma wasu da sunansa, daga rushewa, canja fasali ko kuma yin gini a gidan sarkin da ke unguwar Nasarawa. Gidan sarkin dai da ke unguwar Nasarawa tafiyar 'yan mintoci kaɗan zuwa fadar gwamnatin Kano. Haka zalika a cikin wancan umarni dai da kotun ta yi, ta yi umarnin cewa kama daga wanda ake ƙara da waɗanda suke ƙara, kowa ya tsaya a iya matsayinsa. Rikici a kan sarautar Kano dai ya ɗauki wani sabon salo ne a wani lamari mai kama da a karan farko. A iya tarihin sarauta a jihar Kano ba a taɓa ganin wani lamari irin hakan ba. Tun bayan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ayyana sauke sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero daga sarautar ta Kano. To sai dai a iya cewa a wani lamari da dakataccen sarkin ya ja tunga, ya ayyana cewa yana da ja akan batun sauke shin, al'amarin da har ta kai ga ya garzaya kotu, wanda kuma daga bisani shigo sa Kano ke da wuya ya ja tunga a gidan sarkin na Nasarawa. To sai dai tun a wancan lokaci an jiyo mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam na zargin cewa batun rikicin sarautar na jihar Kano na da alaka da yadda dakataccen sarkin na Kano Aminu Ado Bayero ya samu goyon bayan gwamnatin tarayya, musamman ma dai daga ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu, wani al'amari da tun a wancan lokaci Nuhu Ribadun ya musanta, har ma dai barazana cewa ko dai mataimakin gwamnan na jihar Kano ya janye waɗancan kalamai tare da bashi haƙuri, ko kuma nan da ɗan wani lokaci su gurfana a kotu. To sai dai har dai zuwa yanzu kimanin watanni 5 da 'yan kwanaki kenan shiru kake ji. Mai bawa shugaban ƙasar shawara ba ƙara jin inda batun ya kwana ba na barazanar maka mataimakin gwamnan na Kano a gaban kotu. To sai dai a wani lamari da a iya alakanta shi da abin ɓoye ne ya fito fili. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata, a lokacin da ya taso domin dai gabatar da kansa a yayin wani taro da kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya haɗa domin dai tattaunawa dangane da sha'anin tsaro a yankin ƙasashen Sahel. An gano yadda mai baiwa shugaban ƙasar shawara akan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu a lokacin da yake gabatar da manyan baƙi gabanin fara jawabin nasa ya ambata Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin na Kano, al'amarin da nan take ilahirin ɗakin taron aka fara yi masa tafi. Har dai zuwa yanzu tun bayan da gwamnatin Kano ta ayyana sauke Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano, motocin jami'an tsaro musamman ma 'yan sanda da sojoji na kewaye da gidan da yake zaune a unguwar ta Nasarawa, wanda daga nan zuwa gidan gwamnatin Kano tafiya ce dai wadda bata wuce mintuna 5 ba. To sai dai har ya zuwa yanzu kowane ɓangare dai na da awa cewa shine halastaccen sarkin Kano tsakanin dakataccen sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma sarkin Kano a yanzu da gwamnatin Kano ta saba wa layar rantsuwa wato Muhammadu Sanusi na biyu. Abin da ya saurare lokaci. Makon dai da muka yi bankwana da shi an yi shari'u mabambanta.
Ciki kuwa har da yadda aka gurfanar da wani matashi bayan da ya sojan gona da sunan cewa ɗan sanda ne shi. 'Yan sanda dai sun gurfanar da matashin mai suna Ibrahim Isa Tudun Fulani a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke Kurna ƙarƙashin mai shari'a Shamsu Ado Abdullahi, bayan da 'yan sanda suka tuhume shi da laifin yin sojan gona. Sai dai ya musanta tuhumar da ake yi masa. A takardar tuhumar 'yan sanda dai ta rawaito cewa wanda ake zargin ya je ofishin 'yan bijilanti na unguwar, inda yake bayyana cewa ɗan sanda ne shi. To sai dai abinka da fitattu bayan da su ma suka yi bincike suka gano cewar ba ɗan sanda ba ne. Har ma dai 'yan sanda suka ce an samu katin shaida 'yan sanda a hannunsa. Daga nan ne dai suka ci kwikwiyo shi zuwa kotu, wanda ranar 18 ga watan 10 za a koma kotun domin dai fara gabatar da shaidu. Tunda yake dai wanda ake tuhumar ya musanta tuhumar da ake yi masa. Har wa yau daga kotun shari'ar Musulunci da ke Fage 'Yan Alluna, an gurfanar da wani matashi mai suna Murtala Sa'idu Tudun Murtala, wanda ake tuhumarsa da kai wani mara lafiya mugayen ƙwayoyi masu saka maye. 'Yan sanda dai sun bayyana cewar wanda ake tuhumar ya je wajen wani mara lafiya ne a wani asibiti, a inda ya kai masa ƙwayoyi masu mugun saka maye har ma da jirkitar da hankali. To sai dai gabanin ya yi abin da yake so ne aka kama shi. Wanda ake tuhumar dai ya amsa laifinsa, al'amarin da ya bayi ga mai shari'a Umar Lawal Abubakar ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekara guda a gidan ajiya da gyaran hali ko kuma zaɓin taron naira 40,000 tare kuma da tsatsala masa bulala guda 30. Yayin da a laifi na biyu kuwa zai yi zaman shekara guda a gidan ajiya da gyaran hali babu zaɓin tara, za kuma a tsatsala masa dorina har guda 20 a tuhume-tuhumen na tada hayaniya da kuma yunƙurin aikata laifi. Daga kotun ta 'Yan Alluna bari kuma mu koma kotun shari'ar Musulunci da ke Rijiyar Lemo, kotun mai shari'a Umar Sunusi Ɗan Baba, a inda aka gurfanar da wani matashi a kotun da tuhumar tsoratarwa, samunsa da makami da kuma yunkurin kisan kai. Wata matashiya ce dai ta kukan cewa ya zare mata wuka tare kuma da tsoratar da ita a lokacin da ya zo gidansu. To sai dai wanda ake tuhumar ya bayyana cewa wukar tasa ta fawa ce, har ma dai ya yi musun tuhumar da ake yi masa. Kotun dai ta sanya ranar 4 ga watan jibi idan Allah ya kai mu da za a dawo kotun domin dai gabatar da shaidu. Matashiyar dai Aisha Musbahu ta bayyana cewa ya tsorata ta ne a lokacin da ya zo gidansu sakamakon wata 'yar hatsaniya da ta faru tsakaninsu. Kwanaki 5 na cikin mako dai su ne kwanakin da doka ta sahale ta kuma amince a gudanar da zaman shari'a a kotu, kama daga kotun shari'ar Musulunci har ma da ta Bature. Wani yanayi da ke baiwa 'yan shari'a har ma da ma'aikatan shari'ar da alƙalai isasshen lokacin zama domin gudanar da ayyukan shari'a. To sai dai musamman a irin wannan yanayi na damuna a jihar Kano a kotunan shari'ar Musulunci, akwai kotuna da dama da ba sa iya samun damar gudanar da ayyukansu, wanda wannan na da alaƙa ta kud da kud da yadda yanayin lafiya da ingancin kotunan suke. Ga misali, harabar babbar kotu mai daraja ta ɗaya da ke Ƙofar Kudu a nan Kano, da ke ɗauke da kotunan shari'ar Musulunci guda uku, na ɗaya daga cikin kotunan da a halin yanzu suke tsaka da jin jiki, musamman ma da yadda yanayin damuna ke ci gaba da wakana. Duk ta inda ka ɓullo zuwa harabar wannan kotu dai babu wata kyakkyawar hanyar da za ta baiwa 'yan shari'a damar shiga kotun, musamman ma dai a irin wannan yanayi na damuna, domin kuwa a duk lokacin da aka ce an tafka ruwan sama, masu zuwa kotun kama daga 'yan shari'a, ma'aikatan kotun har ma dai da waɗanda suka kawo ƙara kotun na tsintar kansu a cikin wani mawuyacin hali, ta yadda babu kyakkyawar hanyar da za su shiga kotun, ga kuma banɗakunan kotun duk a farfashe, banda tsabar ɗoyi da wari babu abin da yake tasowa. A hannu guda kuwa ga wata kara akan kwanar da zaka shiga harabar kotun, wanda zaman wannan kara ke a matsayin wani yanayi na musamman da ke taimakawa wajen samar da yanayi mara daɗi a wannan kotu. Idan ka shiga harabar kotun kuwa a duk lokacin da aka ce an tsilala ruwan sama, yanayin babu daɗin ji ballantana gani, domin kuwa hatta ɗakin da ake adana waɗanda ake zargi da laifuka dab yake da wani rusasshen banɗaki, banɗakin da da ka kai kanka banda ɗoyi da zarni da hamami babu abin da yake tasowa. Ga harabar wajen kuma a duk lokacin da aka ce an yi ruwan saman, babu wata kyakkyawar hanyar da zaka tsomala ƙafarka domin dai shiga harabar kotun cikin lafiya baka lafiya. Wani yanayi da ma'aikatan kotunan mabambanta ke cewa ba ƙaramar wahala suke sha ba wajen gudanar da ayyukansu na yau da gobe, musamman ma a irin wannan yanayi na damina, wanda a wasu lokutan ma idan aka tsilala ruwan saman da ya kai ya kawo, zaman kotun ma haƙura ake da shi.
Ire-iren waɗannan kotuna da ke cikin tsaka mai wuya, musamman a irin wannan yanayi na damina, suna da yawan gaske a jihar Kano, har ma dai Muzammil Ibrahim Fage da ke zaman kakakin kotunan na shari'ar Musulunci ta jihar Kano ke cewa baya ga harabar kotunan da ke Ƙofar Kudu ma akwai tarin kotunan da a duk lokacin da aka ce an yi ruwan sama sai dai a haƙura da shari'a.
Wannan ya zama jiki, magana ta gaskiya. Kotunan mu na shari'a Musulunci a jihar Kano da muke da su, muna da kotuna wajen 100 da wajen tara muke da su, amma yana mai tabbatar maka kaso 2.5 bisa uku wallahi ba sa aiki idan na wannan damunar ta zo, sai dai kawai a yi maleji, sai dai a ɗauki littattafan shari'a suna mota ko a koma masallaci, inda masallaci a gurin aje can. Amma akwai kotun da na sani gaba ɗaya rufin ta yayi, babu cambar alkali, babu gurin zaman yan shari'a, babu kotu, saboda in ka zauna ruwa kawai rana ma tana hango abin nan. Babu shakka gaskiya muna kira da mai girma gwamna da ya taimaka wa wannan ɓangare na shari'a Musulunci, ya duba Allah, ya duba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a taimaki wannan ɓangare, a zo a duba shi. Gaskiya ana cikin matsala sosai da sosai.
Samun jinkirin gudanar da shari'a ta sanadin rashin kyawawan kotuna a jihar Kano wani yanayi ne da ke taimakawa wajen samar da tsaiko gagarumi a gudanar da shari'a, wanda a wasu lokuta ma da dama idan har ba a samu zaman kotun ba sai dai a haƙura da zama kotun ko kuma a tafi gindin bishiya, kamar dai da aka gani a kotuna da dama a nan Kanan. Muzammil Fage ya bayyana cewa suna kira ne tare da roƙon gwamnatin Kano da ta kawo ɓangaren na shari'a ɗauki. Ƙarshen rahoton kenan na daga kotunan mu kashi na biyu. Za dai mu faro ne daga kotun shari'ar Musulunci da ke Kasuwa wadda ke zamanta a Shahuci, ƙarƙashin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, a inda 'yan sanda suka gurfanar da wata matashiya Ummu Salama Alkasim wadda ke sana'ar sayar da awara kan tuhume-tuhumen da 'yan sanda suka ce ta samar da mummunan rauni ga wani matashi. 'Yan sanda dai sun kara da cewa rikicin ya samo asali ne a lokacin da take suya awara, kuma cikin ganganci da ta'asa ta ɗebi tafasasshen mai gami da kwara wancan matashi. Babban dalilin kenan da ya samar masa mummunan rauni a fuskarsa. To sai dai a lokacin da 'yan sanda suka karanta mata tuhumar da ake yi mata, Ummu Salama Alkasim mai awara ta bayyana cewa tana da dalili, domin kuwa shi wancan matashi yana cin awaran ne baya biya. Duk da dai togaciyar da ta yi kan dalilin cewa taurin bashi ne irin na wancan matashi, mai shari'a Abdullahi Waiya ya aike da ita gidan ajiya da gyaran hali sai ran 8 ga watan gobe za a dawo kotun, wanda kamar yadda kotun ta ce kafin nan ne za a sani a kuma ga yanayin lafiyar matashin. Har wa yau ma daga kotun shari'ar Musulunci da ke Ɗanbare ƙarƙashin mai shari'a alƙali Munzali Idris Gwadabe, an gurfanar da wani matashi mai suna Bashir Sa'idu wanda ake wa tuhumar hana ma'aikata aikin su tare kuma da casa wani ma'aikaci. 'Yan sanda dai sun bayyana cewa Bashir Sa'idu shi da wasu abokansa sun biyo hannun da ba nasu ba na tafiyan mota, yayin da wani jami'in hukumar BIO ya musu magana kuwa suka diro daga mota, a inda suka dinga samarya da shi. Dalilin kenan da suka ji masa munanan raunuka. Duk da yake dai ragowar mutum ukun zakara ya ba su sa'a, wanda Bashir Sa'idu ya ƙara da cewa shi fa kallo kawai ya tsaya yi, domin kuwa ba shi da wancan jami'i na VIO ba. Daga nan dai kotun shi ma ta aike da shi gidan ajiya da gyaran hali sai nan da makonni 6. Yayin da a nan kuma daga unguwar Na'ibawa da ke nan Kano, wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ce ta kwarmata wani abin fallasa da ta yi zargin cewa wani mutum da ake zargi da laifin aikata fyaɗe ya tsere daga caji ofis ɗin. Babban dalilin kenan da shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin Muhammad Mai Salati ke cewa suna kira ga babban sufeto janar na rundunar 'yan sandan ƙasar nan da mai taimaka masa shiya ta ɗaya da ke nan Kano har ma da kwamishinan 'yan sanda da su yi abin da ya kamata wajen gano wancan mutum da ake da'awar ya tsere daga caji ofis. Suna mai cewa a jihar Kano wannan ko kaɗan ba abu ne mai yiwuwa ba.
Za a tafi CID washe gari ne, to kuma aka zo aka ce wai ya gudu. To shine muka kasa gane cewa wannan abin al'ajabi ne, ya aka yi gudu a hannun 'yan sanda, sakaci ne ko menene? To shine muke kira da kwamishinan 'yan sanda, lalle lalle a nemi wannan bature 'yan sanda na wannan division na Na'ibawa da a sa lalle lalle wannan mutumin ya a dawo da wannan mutumin. In ma dai me aka yi dai oho ba mu sani ba. To domin haƙƙin wannan yarinya ba za mu taɓa bari sarwanta ba. A ce yarinya ai shekara 6 kuma ana da kwakwaran zargi har an kawo shi, za a je a faɗa da bincike, an kawo rufin 'yan sanda, amma a ce washe gari ya gudu.
Ƙarshen rahoton kenan, sai mun sake saduwa a shiri na gaba.